Ita ce aya mai bayani ko ayoyi masu bayani dangane ga kiran ƙarya da aka yi masayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. To shine Allah da kai ne ya saukar da wannan ayoyi yana tsallakake sayyidatuna Aisha, yana barrantar da ita daga ƙazafin da aka yi mata. Shine Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki, waɗannan da suka
Wannan kiran ƙarya na wasu na Aisha ƙazafi, usbatun minkum, jama'a ne daga cikinku ba daga waje ba ne. Amma duk da haka la tahsibuhu, kakku zace shi sharran lakum, sharri ne gare ku, bal bari huwa, wannan lamari khairun lakum, alkhairi ne gare ku. Shehu ya ce hadihi ayatul ifk, wannan ita ce aya mai magana kan ƙazafi na kiran ƙarya da an kawa Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shine zai ba da hikayar yadda take. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zamo idza arada safaran, in ya nufin tafiya, wasafaru ila qurbatin, tafiya ta zuwa ibada, ka hajjin, kamar in za hajji, aw gazwatin ko yaƙi, iktara baina nisa'ihi, sai ya ƙuri'a tsakanin matan shi, man takhruju ma'ahu, wa za ta fita tare da shi. Kaga shine haƙiƙa adalci, wato dukkan su ɗaya suke gare shi, duk wanda rabanta ya koka to da ita za a tafi. Faƙara'a, sai ya ƙuri'a tsakanin su khurujahu ila gazwati Banil Mustaliqi, sanda zai fita zuwa yaƙin Banil Mustaliqi. Fa waqa as-sahmu ala Aisha Ummul mu'minin, sai rabo ya fada ga Aisha uwar mu'minai. Fa kharaja biha, ya fita da ita ila gazwati, zuwa ga yaƙin Banil Mustaliq. Falamma ta gazawu, da yaƙi ya ƙare, nazarat Aisha fi iqdin ista'aratu qabla khurujiha falam tajidhu. Aisha ta lalaba ta nemi wani abun wuya da ta aro kamin su fito daga Madina, sai bata same shi ba. Fa zahabat tatlubuhu, sai ta je tana neman shi, an ce ta je gefe ne ta gewaya ta dawo, ta lalaba ta ji babu abun wuyan nan, kuma gashi ko banza na aro ne. Fata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan da an sauka wurin, to dama al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an kusa gari yakan ce a sauka, sai a sauka, sai a huta a kwana wurin, sai ya tada manzo ya ce ka je Madina ka gaya ma iyali cewa gobe da hantsi muna nan shigowa, saboda wanda ba ta da kimtsi ta kimtsa, mai wanki, mai gyara kitso, mai lalle, wadda kuma ta ɗan yi zuwa zumunci wani wuri da dai saura dai a kimtsa. Nan ne aka ce ba daidai ba ne mai gida ya faɗo gidan shi cikin dare, la'alla ya iske abin da yake ba haka yake ba, ya mugun zato, ya shiga cikin halin kaka da kashi da iyalin shi. Amma in an san zai zo, to haka za a kimtsa. To da ya ce a zauna nan, kuma sai ya zo wa amara bin rahil, sai ya horo da cewa a tashi a ƙara gaba inda za a isa Madina cikin sauƙi. Fahimila haudaj Aisha, sai aka ɗauki rumfa Aisha wadda ake ɗorawa a kan raƙuminta, wa wudi'a alal ba'ir, aka ɗora ta akan raƙumi. Walam yastankiru khifatal haudaj li'annaha idh zaka sagiratun wa khafifa. To amma da aka zo ɗaukar runhon nan a ɗora saman raƙumi a ɗaure, ba a ga wani mamaki ba cikin rashin nauyi cewa ba kowa ciki, saboda a lokacin Aisha tana ƴar ƙarama kuma ba ta da wani nauyi ga jikinta. Takan ce lokacin ba su ji daɗi ba kuma ba a huta ba, ba wani abin daɗi da ake ci, da haka ba ta da wani nauyi. Ɗaukar ruwan nan da aka yi sai aka tsammani akwai Aisha a ciki, aka ɗaure a kan raƙumi. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da sahabbai suka ci gaba da tafiya. To ka san shi kuma ayari waya ta yanzu za a zauna ana ta cewa cewa, amma kuma da an jima in an tashi sai kamar an share wurin kamar babu kowa. Farajat Aisha bil iqdi wa wajadat al qafila safaru. Aisha ta gane abin waya ta dawo, amma ko da ta zo wuri waya ba komai ba kowa wurin. Jalasat faqat wa namat, ta ce to in an je ba a ganni ba, shi uban tahiya ai zai sa a dawo a neme ni.
Sai ta zauna har ta yi bacci. Ta ce ya Kano anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la budda ya tsuluba, tana mai yaƙinin cewa dole manzo Allah zai neme ta, ko akwai ka ba gani ba ko kaza ai za ka ta cigiya balle mutum. Wa kana Safwan ibn Mu'attil, shi kuma Safwan ya zama min khiyaris sahaba wa min shuja'anihim, yana cikin zababbin sahabbai kuma yana cikin sadaukan sahabbai. Kana idza raja'u min mahallil gazu yabqa huwa yatatabba'u ma dhanna min mata'il qawmi wa yajma'uhu wa yatihim bihi. Shi al'adar Safwanu, in an zo aka gama yaƙi, to in an tashi shi sai ya tsaya baya. Na farko in wasu sun manci kayayyakinsu sai ya tattara ya ɗaure ya zo da su, in mai su ya gani ya ansa. In kuma makiya sun biyo daga baya ba za su mami manzon Allah ba alaihi salam, in yana iya karewa ya kare, in bai iya sai ya maza ya riga su ya ce ga makiya nan sun biyo a shirya. Kaga in ba sadauki ba, ba wanda yake iya wannan. To sai ya tsaya baya don wannan buƙata. Ko da ya zo inda take zaune ko kwanci tana bacci, fa waje da Aisha na'imatan tata shajarati wahda. Abun ban mamaki sai ya samu Aisha ƙarƙashin itaciya tana bacci ita kaɗai. Dama ta ce ya santa kayan ayar hijabi ta sauka, yakan shiga cikin gida don wata buƙata ko manzo Allah sa a kira shi ko wani abu ne. To da ya ganta ya gane ta faƙaya ƙala sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul mu'minin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ummul mu'minin ce aka bari ita kaɗai cikin daji tana bacci. Qalat Aisha, Aisha ta ce wallahi na rantsi da Allah ma sami'tu minhu kalimatan ghayra hadha al-istirja. Na rantsi da Allah bayan wannan inna lillahi da na ji ban ji ya koma wata kalma ba har muka zo muka sauka. Fa ana ka ba'iru da istirja'i ya gurfanar da raƙumin shi, da ya gurfanar da shi wa zahaba ba'ida sai ya tafi da nisa, wato ya ba da baya ƙara gaba dan ta kimtsa ta haura raƙumin nan baya kusa. Kaga iyakar dai kamun kai kenan. Ya koma nesa hatta raki bar Aisha, a Aisha ta haura raƙumi wata sattara ta rufe jikinta ta rufe fuskarta ta kakkamta kanta. Fata kaddama sannan sai ya gabato ya ƙudu biha alba'ir, ya sauko ƙasa shi ya dinga jan raƙumin nan, Aisha na saman raƙumi. Ila an lahiqu bil jaysh, har suka cimma rundunar yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama an ce zai tsaya ne ya kwana, da safe yan hantsi yayi sai ya isa gida, kuma shine haka aka fi so ga sunna, ba a son ka dawo gida cikin dare. Alamu sai wanda yake ga waya ta yi yawa handset, in ka gama cewa zan zo zuwa ƙarfe kaza, kuma dama ana ta saduwa mun kawo kaza mun kawo kaza, wannan da sauƙi. Amma da abin da aka fi so ka shigo gidanka da rana saboda ka kare kanka ka kare su. Da Allah ka shigo cikin dare wani mugu ya shigo ka iske ana attabu da shi sai kai tsammanin kullum haka ake. To da haka kuma wani abu ne daban. To sai suka cin masu irin da hantsi haka kafin a ɗaga. Wa kana al munafiquna ya'taziluna majalisan nasi. Yan uwa a saurara a ji ga magana. Wa kana al munafiquna ya'taziluna majalisal muslimin. Al'adar munafiqai suna keɓe kansu tsabbace su bar zama cikin mazaunin musulmi. In ma masallaci ake sai su koma gehe su yi gungu, ko su fita waje su yi gungu. In maza Allah zo ana wani abu sai su dinga magana haka, kuma ba wata magana ba ce saboda su ɓata manzo Allah da sahabbai rai. An zo ana harka arziki, abin da aka yi shi kaka yi, me yasa za ka koma ka tsabbace da kai da wasu kuna wani abu daban, kuma ba za ku tafi ku sai ba an gama. Za ka wannan masu wani al'ada, al'ada ce ta munafiƙai, kuma mutum ya je ya ƙi bari taurin kai ne na ƙin gaskiya. Za ka masu ya kamata ka shigo cikin jama'a, abin da aka yi a yi da kai. Munafikai sun zama al'adarsu ya ataziluna majalisal musulmi, suna keɓewa su kauce ba mazannin musulmi su koma gehe su yi nasu gungu. Wa ala ra'asihim Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugabansu shine Abdullahi ibn Ibn Salul shi ya shugaban munafikai, wanda yake shi banda ma wannan shedancin da ya kaga, bayan in an tashi to zai ja tawaga ta munafikai a koma gida ne, akwai wani majalisi da za a yi sai a warware duka abin da manzo Allah ya kulla sallallahu alaihi wasallam. Falamma nazara ilaihi ma, ko da ya hangi Safwanu da Aisha, kala sai ce kai jama'a, man ha'ula'i, a'a waɗancan da attahi guda sama guda ƙasa suwa ne? Wato yana kiran attention ɗin mutane a lura ga wani abu. Aisha to Safwan baqiya wa hadawa fil falati, ya ce lalle ku in dai haka ne, na ga kamar Aisha ce da Safwanu su sun ka wanzu aka baro su a cikin daji har cikin daren nan. Fajar biha wa rabbil ka'aba, ce na rance da Allah ubangijin Ka'aba zine da ita. Kaji shedani shugaban munafikai. Kuma kaga ya fara magana a hankali a hankali, su wane ne waɗancan attahi ba za a yi kan su yi magana ya ce Aisha ce da Safwan. Kan ai magana ya ce su kaɗai an ka baro daji, mifsa sun ka keɓe su kaɗai sun ka kwana. Sai ya kai ga abun da ya kaso ya tabbatar, ce wallahi na rantse da ubangijin Ka'aba zina da ita. Fa sha'u hadhihi alqawlata fi nasi hatta atahu lil Madinati. To abunka ana cikin tafiya, kuma tafiya mai nisa, kuma ba wani abu da ya shafa jama'a kai, sai aka samu abun tsogumi da tattaunawa. Shikenan duk inda kaga gungu gungun mutane magana aka yi, da mai son ya kare da mai son ya tabbatar da cewa lalle zargin nan na gaskiya ne. Aka nuna dai kus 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 da wannan magana, suka daidaita wannan magana cikin mutane, ita aka yi ta tayi har aka zo Madina. Sarul munafiquna yushi'una hadha al-kalam, munafiqai suka zama suna daidaita wannan magana. To kuma kaga wani abun ban tausayi, idan shaidani ya ƙari ƙarya, to kai mai mutunci in baka da kula sai ka ce kana faɗi, kamar irin masu yaɗa abu ga Facebook ko WhatsApp, an zo an zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ana tura wa mutane? Ka taimaki shaidani wurin tabbatar da shaidancin shi. In ka ga iskanci ga Facebook to kakka tura ma wani, kawai kai deleting ga naka, amma ka donga yaɗawa ka taimake shi wurin abin da ya na zamba ko ga manzon Allah ko ga wani mutumin kirki wanda yake yanzu wannan ya zama shi ne ma sana'a wasu. To sai suka donga ɗaiɗaita maganar nan tsakaninsu da kuma wanda yake shi kuma marabkani sai ya donga magana ko zuwa wai kaga suwa ne don rashin mutunci, wai kaza suka cewa a shi wannan bai ji ba kafin ka faɗa mishi. Sannan ne Shehu Balarabe radiyallahu anhu bai ko karanta littafi na raddi, ya ce idan maƙiyi littafi to kai mutumin kirki ba za ka diba littafi ba, za ka ga ɓatancin da ya ba. To amma in mutumin kirki ya ɗauka ya mai raddi, tun da mutumin kirki ne za ka ɗauko ka karanta. To shi ko ba a yi mai raddi sai an kawo maganar da ya yi. Za a kawo maganar nan kaga an ci da kai guba, tun da dai kahin yanzu baka san an ci haka nan bai bata maka rai ba, amma yanzu saboda masoyi ya yi raddi ya ɗauko guba ya sa ga littafi ka karanta. To sannan kuma sai an ce wannan magana kaza ya kanuhi, ƙila shi bai ma tuno haka ba, kaga an mai ƙarya an mai ƙazafi da sauransu. Da haka ne daidaita magana banza to a barta ga mutanen banza. In ka ji magana da ba ta kirki ba ta nan wurin, kada a ce gare ka an kai. Suka daidaita maganar nan dai hatta sami'ahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, har ta kai ga manzo Allah ya ji wannan magana. To ka kusa wanda zai gaya mai sai mutumin kirki wanda yake bai kula ba, ya tsammanin ko aisuwa da mutanen banza munafikai ga abu da suke cewa, suna cewa laqad sabbaka man ablagaka sabba. Duk wanda ya zo ya gaya maka wani ya ɓace ka sha ƙari ya zo ka ɓata mana kai ka ɓata. Shi ya ji kunya ta bai gaba da gaba da ni ba, amma kai ka zo ka ce mani kai ba ka jin kunya ci mani mutunci, da haka ni kai an maƙina ba shi ba, ka rufe wannan hanya. Laqad sabbaka man ablagaka sabba, duk wanda ya kawo maka labarin an zage ka shi ya zage ka ba wanda ya zage ka ba. Manzo Allah ya ji magana nan sallallahu alaihi wasallama, wa sami'ahu Abubakar, sayyidina Abubakar mahaifin Aisha shi ma ya ji wannan magana. Wa Ummu Ruman, Ummu Ruman ummu Aisha ita ma ta ji wannan magana. To madadin Aisha ta je ta kare kanta, ita sai Allah ya sa mata rashin lahiya, ba ta ma shiga cikin jama'a, ballantana ta san me ake ciki.
Kuma ga al'ada in an ganta a yi shiru za a yi, ba za a ci gaba tattaunawa ba. Da haka dai wa mara da Aisha, Aisha ta rashin lafiya shaharar wata guda ba ta da lafiya. Cikin wannan wata wannan su ya huɗu da fi haza wa hiya lam tashur. Mutane suna kutsa cikin wannan maganar kasafin nan shekara guda, wata guda ba ta da labari. Bai da annaha qalat, sai dai ta tace innaha lam tash'ur bi shay'in, ita bata ji komi ba, wato bata yi tsammani, bata ga alamar wani abu na cewa akwai wani canji tsakaninta da mai gidanta ba alaihi salatu wasalam. Illa annaha ankara ma kanat ta'rifu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam min ash-shafaqati war rahmati wal iqbali alaiha idza maridat bi khilafi hali fi hadhihi al-ayyam, innama yaqifu bil bab wa yaqulu kayfa tikum wa yamshi. Tace ita dai kawai in ma dai akwai wani abu, to kawai dai ta ga bata gane ma canzawa halin manzon Allah ba tsakaninta da shi in ba ta da lahiya. In ba ta da lahiya ko yaushe manzon Allah na kulawa da ita da nan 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 da ita, kuma su ma sahabbai tunda sun san abin da yake so ne ƙwarai, ana ta gwada tausayinta da kula da sha'aninta. To sai ta ga yanzu manzo Allah kawai sai ya zo ƙofar ɗaki bai ko shiga, Aisha ya jiki, kawai sai ya wucewa ta masallaci. Ta ce, a me ya faru? Mai gida da yake zuwa ya zauna nan sai dole ya hita, kuma koyaushe ana tambaya ta ya jiki, me ake buƙata, akwai kaza babu kaza, yau gashi tsawon wata guda kawai sai dai tsaya ga ƙofa ya jiki ya wuce. Ta ce wannan abun ta ga bata gane mishi ba. بعد مدة استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تذهب إلى أبويها لتمارض عندهما، قال نعم، فذهبت إلى بيت أبويها فقامت حتى برئت. Bayan an yi mudda abin ya sha mata kai, ga rashin lafiya kuma ba a gane kan ciwon nan ba, kuma ga an canza mata, tunda manzo Allah ya canza mata, kowa ma kaga zai canza mata. Da haka sai aka yi ta kyamata ba dalili. Ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina so kai man izini in koma gida in yi jinya, in na warke in dawo. Ya ce to ba laifi, tafi. Ta koma gida wurin uwayenta ta zauna har ta warke. Kuma kaga can gidan ba za su yi magana da ita akan wannan ba, kuma sun sani, sai dai kawai kowa ya ta ganin wayo ya Allah, ya ta tausanta, ya ta tausanta, taga kuma abun ya wuce misali, kuma ba da ba ta ba tunda ba bare ta ba ce wa me ya faru, ciwon ta ma kawai ya dame ta. Ta zauna har ta warke. Wa yau min al-ayyam kharaja ila qada'i hajatiha. Wata rana cikin kwanaki sai ta fita zuwa bakin daji don ta biya buƙatar dan adam. Wa kana adatuhum adata ahli al-badiya fi dhalika zaman la yattakhiduna al-kunaf, innama yadhhabuna ba'idan liqada'i hawaijihim. Yace al'adar su, al'adar ƙauyawa mutanen daji a wannan zamani, ba su yin toilet a gida, ana ɗaukar magewayi kamar ƙazanta ce sai a kai shi can, ba zo da yake ma cikin ɗaki ba, amma kuma haka sai a kawo tsafta, ba a barin a jima akwai toilet a cikin ɗaki. To su ko lokacin sai dai a ce daji don biyan buƙatar ɗan adam. Wanda sa'u ya kharujuna laylan, al'ada mata suna fita zuwa daji don qada'ul hajati da daddare saboda kunya. Fa kharajat hiya wa Ummu Mistahin qadata hajatahuma, walamma raja'a asurat Ummu Mistahin fa qalat ta'sa Mistahin, bi ma'ana ahlaka Allahu Mistahan. To sai wata rana ta fita ita da uwan wani mutum da ake cewa Mistahu, shi ma sahabi ne. Suka hita zuwa daji don su biya bukatarsu, suka je suka biya buƙata suka dawo, suna cikin tafiya sai ita uwan Mistahu sai zanin ta ya taɗe ta za ta faɗuwa, sai ta ce Allah ya waddan Mistahu, shine ta asa Mistahu, halaka ta tabbata ga Mistahu. Ita tana labarin mi su Mistahu ka yaɗawa, ita kuwa Aisha ba ta da labari. Qalat Aisha bisa ma qulti. Aisha ta ce tir da waga magana ta ki, ya za ki zagi ko ki baka addu'a ga aiki Mistahu? Mistahu hadha min al-muhajirin al-awwal wa qad shahida Badaran, tasubbina rajulan shahida Badaran. Sai ta gaba ba a san wane, ta ce mata shi wa Mistahu da kike zagi kina mishi baka addu'a yana cikin muhajirai na farko, Kuma ya tafi yaƙin Badar, kuma manzo Allah ya hana a ɓaci mutanen Badar, ke ga kin ɓaci mutumin da yake ya tafi yaƙin Badar, ba ki kyauta ba, dan me zaki zage shi? Qalat Ummu Mistahin, sai Ummu ta ce mata a'a ma sami'tu ma qala Mistahun fi haqiqi, kina kare shi kina son ka ai mishi baka addu'a, halan baki ji abin da Mistahu ke faɗa ba dangane da ke. Qalat ma wata ce a dangane da ni menene yake faɗi? Ita kuma abokiyar ta ce akhbarat ha qissata ahli ibki, ta ce ai wurin yaƙin Banil Mustaliq da kun ka dawo da ke da Safwanul Mu'attil, ai su da tsawo sun yada cewa kun yi aikin banza cikin dare, kuma shi ya zaunar da ke da shi cikin daji. Ji mutumin da ba taɓa dawowa tare da shi ba, baya da tsayawa kuma dan hidima addini, amma yau munafikanci ya sa an kafa mai cewa wai sun yi azazzale shi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ta ce ma sami'tu hadha qablu, ban ji wannan magana ba kafin yanzu. Annasu qalu fi hadha, yanzu da gaske ne mutane sun faɗi wannan ƙazafi game da ni? Qalan laha, ta ce mata qalu fi ki hadha, tabbas sun faɗi wannan magana dangane da ke. Qalat ta ce wa sami'ahu rasulu, ko manzo Allah ya ji ya san da wannan magana? Qalat ta ce sami'ahu rasul, lalle manzo Allah ya ji ya san da wannan magana. Qalat ta ce wa sami'ahu Abubakar, kuma ubana Abubakar ya ji wannan magana? Qalat ta ce na'am sami'ahu Abubakar, Abubakar ya san wannan magana ya ji ta. Sai ciwo ya dawo sabo, da ta warke, ciwo ya dawo ɗanyi. Faraja ila baitiha wa batat laylatan kamilatan tabki ma namat wala raqa laha dam'un. Sai ta koma ɗakinta ta kwana wannan dare har sahe tana kuka ba ta bacci ba, kuma hawayenta ba su kahe ba. Ƙalata ta zanantu annal buka'a faliqun kabidi, har ta ce na yi tsammanin kukan nan zai keta zuciyata in mutu. Summa lailatan saniya summa thalisa, haka aka yi gobe, haka aka yi jibi. Kaga to wai ta ce wa manzon Allah ni, ta ce ma Abubakar ni, da aka ta yi ta kuka wata guda ana ganin ta fasika ba ta da labari, to me za ta cewa? Da aka ta kure daɗinta ta yi ta kuka kwana uku dare da rana. Wa fi lailar thalisa, dare na uku, da khala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fajalasa, sai manzo Allah ya shiga ya zauna. Duk haushin da yaka ji nata da yanke kamna, saboda shi matan shi suna taimakon shi ne ida saƙon Allah zuwa ga al'umma, zaɓaɓɓi ne yadda yake zaɓaɓɓe. To a ce ga wata mai fasikanci kuma ya yi son bisa ga kowa, to mi zai cewa? Da aka yi ta batunta. To amma kuma tun da ya ga abu ya zamo bala'i, kwana uku ba dare ba rana ba cin abinci ba bacci, sai tausayi ra'ufur rahim ya zo zai lallashe ta saboda musibar ta yi sauƙi. Ya shigo ɗakinta sai ya zauna, kuma la'alla kaga cikin wata guda bai shiga ɗakin ya zauna ba, sai dai ya tsaya kowa ɗaki ya ce ya jiki. Wakala ya ce ya Aisha, ya ce ta tashi, ta tashi ta zauna. Ya ce Aisha, annasu qalu fiki hadha, na tabbata tun da kika tada hankalinki haka kin samu labarin abubuwan da ake faɗa game da ke da Safwan. Tabbas mutane sun yi wannan magana dangane da ke, amma in kunti bari'atan fa inna la sayubruki, in dai ke kin zama kubutatta ƙarya aka yi miki, na tabbata Allah ba zai bari ba, zai kuɓutar da ke. Wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillaha wa tubi, in ko kin san kin yi zunubin zina, ba kuka zaki ba, ki istighfari ga Allah, ki tuba ma Allah, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Da haka nan wannan lamari ya wuce. To ita ko abin da ya mata ciwo, ya kamata a ce manzo Allah ya san ta sani, ya har zai ce in kin san kin yi ki tuba ma Allah. Shi ya kamata ya tsaya ya kare ta. To mutum na kare mata ta ko ɗiya ta ko wani, ai ba zai kare ba. Sannan kuma abu ga daji an kayo shi, kuma abu ya cika Madina kamar wutar daji nan take. Ta ce wato in na san na yi, kai yanzu haka na hangen ni zalika. Aisha ba ta dubi haka ba, amma kuma kaga a dubi uzurinta cewa banda zamanta mace ba a ce kuma wai kaza kaza ba.
Kaga ina cikin jin haushi, ai mutum ce wanda take tsammani ya tsaye ya kare ta, sai gashi ya yarda. To da haka dan ta mai da magana da hushi ba a ganin mamakin ta. Kuma sannan da matarka da 'ya'yanka da jikokinka duk kai ne, ba su ganin ka daban. Da haka sai ka zo kai ana jin tsoron ka waje, amma matarka ce ma tsaki, kuma dole ka koma kana lallashinta saboda abun kada gidan ya rikice. Haka yaro ya shigo da gudu ya faɗa ba kila ma da miya a hannu ne, maimakon ka buge shi sai ka je kai faɗa a wanke hannu, ko kuma kai ma ka wanke mishi, ko ya ma hitsari ko ya ma kashi. Za ka duk kai kaɗai ne. Nazala hadhihi al-ayatu 16 aya fi bara'atiha. Allah ya saukar da aya 16 cikin bayanin kuɓuta Aisha daga zargin da aka yi mata. Wal hikmatu fi haza, amma to sai ka ce to me yasa Allah zai bari a jehi matan manzon Allah alaihi salatu wasalam da wannan fahisha, kuma har ai wata guda Allah bai ce komi ba? Menene hikima? Sai ce hikima fi hada wannan giratullahi tabaraka wa ta'ala ala khawasi ahli hadratihi. Yace tsananin kishin Allah da ke bantaccen mutanen halara ta Allah. In Allah na ji da kai, kai kuma ka ɗauko wani abu za ka ji da shi, sai ce a ina son kana son wani, sai ya ɓata wannan abu. Aisha manzo Allah na son ta, son da yake ya kai matuƙa. To sai Ubangiji na ganin to ni daga son ka har matuƙar so kuma kana son Aisha za ka haɗa da ita kenan. Shi yasa aka yi mata wannan ƙazafi wata guda manzo Allah na cikin tsananin damuwa. Ko da aka yaye sai zama son ya koma daidai wa daidai, ba irin wancan so ba. A muna labarin Amr ibn al-Asi ya zo ya ce ya Rasulullahi, wa ka hiso cikin mutane? Kai tsaye ya ce mishi Aisha ita ne hiso. Ya ce a cikin mutane dattijawa maza ya ce Abubakar ubanta. Irin haka nan. To shi ne zai muna bayanin cewa hikima ce dan a daidaita soyayyar manzon Allah gare ta a cikin zuciya ce. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحب عائشة حبا بلغ فيه غاية غار منها الجليل تبارك وتعالى. Manzo Allah na son Aisha son da ya kai matuƙa har Allah ko mu ci halar Allah ta yi kishi ga wannan son da manzo Allah kawa Aisha. Walamma ramauha bi hadha al-ifki fi tilka al-ayyam muhaqqaqun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zahida fiha hatta qarra ahlahu adatil mahabbatu walakin mu'tadilatan. Yace manzo Allah na son ta halara ta Allah ta yi kishi, amma da suka jehe ta da wannan hadisi da wannan magana ta kiran ƙarya ta ƙazafi a wannan kwanuka, ya ce tabbas manzo Allah ya guje ta, tun da ya ma shiga ɗakin ya zauna bai shiga, sai dai ya tsaya kowa ci ya jiki. Ya ce amma har sai da Allah ya kuɓutar da ita, sannan sai wancan soyayya ta dawo, amma kuma ta zama mu'tadila, ba ta wuce gona da iri ba. Haza ya ce wannan kenan kuma ba gare shi ba, kama wa kala Yaqub Yusuf, kamar da ya abu ga annabi Yaqub cikin sha'anin Yusuf. Annabi Yaqub yana son Yusuf har bai iya rayuwa sai da shi. To kaga abun yayi tsanani, to sai Allah ya sa yan uwa ne sun ka kishi, sun ka ɗauke shi da sunan za a je kiwo, sun ka bashi kashi, sun ka jefa shi rijiya, sun ka sai da shi yadda Misir ya kawo bauta, mata suka hitine shi, aka kai shi gidan yari da dai sauransu. Ko da suka koma haɗuwa da annabi Yaqub, tahiya ta yi nisa, magana son wancan wanda yake ya ɗahe mai ga zuciya ya hita ya koma so madaidaici. Kamar kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah na so da ya kai khalil, sai ga Isma'il ya ɗahe mai ga zuciya, sai Allah ya ce yanke shi. Da ya zo wurin yanka sai da ya dada wuƙa so 70 ba ta kama ba, sai da wuƙan ma ta yi tsuwa, ta ce Khalilullah kana neman yin aiki, amma Allahu ya ce kan in yi, ka zan bi Allahu ba zan bi ka ba. Sannan Allah ya ba da rago aka yanka, Isma'il ya tsira. To da haka in na Allah kake, to Allah ba zai so ka bauɗe ba, nan take zai jawo ka, kuma haka jawo nan da ƙarfi za a jawo ka dan ka dawo ga hanya. Ko nan wa mu haka na Allah da ya abu kaɗan sai ga Allah ya sauko mai da wani bala'i, wata damuwa. Amma wanda yake shakundun ba ruwan Allah da shi, sai ya dubin wannan Allah bai damu da shi ba. Da haka in kana sabon Allah kaga kana samun duk abin da aka buƙata, ba kirari za ka yi ba, sai ka ce kila baka da rabo ga Allah, shi yasa kana sabon Allah, Allah na baka biyan bukatarka.
Rage wasu hajjini suka sha na jarirai ba kuma na abun nan ba, wani ya ce dutsen Arfa ya duka ya kashi, wani ya ce tole ya kashi ya ɗebo zo ya goga ma Ka'aba, wai Allah ya hushi da shi ya bashi duniya. Dan Allah na son ka bai baka duniya, amma yan Allah ya la'ance shi to sai ya bashi duniya. Da haka nan ba wani abu ba ne dan kaga bawan Allah cikin tsananin talauci ko wata musiba, a'a, jarawa ce daga Allah dan ya koma ga Allah. Yanzu ko ciwon kai da miki me aka fara cewa? Wayyo Allah, ko wayyo Allah. Kaga mutum ya komo ga Allah, duk da masu da ƙasa makahi ko guragu da'iman Allah a taimake ni, albarka annabi, albarka kaza, ba su rabuwa da Allah sallallahu subhanahu wataala. To shine ya ce game da ya auku ga annabi Yaqub cikin Annabi Yusuf, inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya garu alal kummali an yusharika wa shay'un fi qulubihim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kishin kamilallin bayin shi wani abu ya tarayya da shi a cikin zama cikin zukatansu. In kanu wajadu shay'an huwa ahabbu al-ashya ilayhim, la budda anna Allah yakhluqu shay'an tantiqisu bihi hadhihi al-mahabba hatta yakuna al-amru mu'tadilan. Idan wani abu ya shiga zuciyarsu wanda ya zama shine mafi soyuwa gare su ga komi, to Allah ga zai raba su da shi, to sai Allah ya halicci wani abu zai tauye wannan abun ko ya halaka wannan abun dan soyayyar nan ta koma daidai, ba za ta yi daidai da soyayyar su ga Allah ba. Wa muddatu khawd nas fi hadith al-ifk kana al-ghaliba ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam mulazamatu baitihi. Lokacin da ake ta wannan cece kuce na wannan kazafi da aka wa Aisha, mafi yawancin abin da manzo Allah yake ciki zama gida ko zama cikin ɗaki, bai ko son magana da mutane saboda bakin ciki ya dame shi. Ba na Aisha kawai, a'a, ita da aka ɗauka abokiyar aikin Allah da ida shari'a, ita kenan ba shirya ba. Sannan duk cikin annabawa babu annabin da an ka taɓa jewa mata ta da zina in ba Aisha ba. Ana yin mata annabi kafira, irin mata annabi Lutu ko, amma dai mata annabi mai zina ba a taɓa ba, Allah bai bari. To sai ga to gare ni za a fara, kuma na san ni ne shugaban annabawa, menene gaskiya wannan magana? In ma ya tabbata ya zan yi kenan? Shi ya dame shi wannan kwanuka wata guda manzo Allah bai magana da mutane sai ta dole. Wa yawman da Umara wa Usman wa Ali yushawiruhum. Wata rana da abu ya ɓaci sai manzo Allah ya kira Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali saboda su yi shawara. Wa amruhum shura bainahum, su yi shawara. Yace ma taquluna fi hadha alladhi taqulu nasu fi Aisha, me kuke cewa dangane da abun nan da mutane ke faɗa ma Aisha? Kala Umar, Umar magana guda ya ce kadhibun wallahi, ci na rance da Allah ya Rasulullahi ƙarya ce ake. Wa dalili ala zalika, ce dalili na akan haka, annan dhubaba la yaqau ala jasadika, kuda bai hawan jikinka. Li annan dhubabu yaqau fil najasa, saboda kuda na hawan najasa, to ya hau najasa ya hau jikinka, Allah bai yarda da wannan ba. To wanda Allah ya kare irin haka ya zai bashi mata mazinaciya kazantatta? Allahu allazi ya'simu jasadaka min an yaqa alayhi adh-dhubabu alladhi yubashiru an-najis la yuzawwijuka bimra'atin khabisatin. Allah da ya kare jikinka bai yadda kujan da ka hawan ƙazantar najasa ya hau jikinka ba, na tabbata ba zai auren maka da mata mai muni ba. Dan ma sai da ya tambaye shi ya ce Rasulullahi, wa ya aura maka Aisha? Ya ce Allah. Saboda hoton da aka kawo cikin ƙyallen alharini, Jibril ya ce ga mata Allah ya baka, mun ɗaura maku aure. Manzo Allah dama zama yake cikin sahabbai kamar zama aboki da aboki. Da suka ko shigo sai ce kai ni wa ango ne, kaga amaryata, amma ban san ta ba, ko ka san ta? Ta ban san ta ba. Haka aka yi har Abubakar ya shigo. Shigo ya ce Abubakar, kai ni wa ango ne ke an ɗaura mun aure amma ban san mata ba, ka ganta. Da ya diba ya ce ai wannan ko kamar Aisha. Cuta Aisha ce diyarka ta wurina. To ya za a iya ce ina zuwa. Sai ya koma gida ya shirya mata, aka samu kwano mai kyau aka zubo da bino. Aka ce je wurin manzon Allah ki ce mishi gashi inji ne ya duba yana yi shi ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ta zo da dabino cikin kwano bayan ta ci kwalliya, ta duka ta gaida shi, ta ce baba Abubakar ya aiko ni ya ce gashi a duba wai yana yi shi ne. Ya duba ya dubi dabino ya ce ki ki ce mishi, saboda ya diba ta da shi kyallen da hannun shi, ki ce mashi shi ne ya yi daidai. Ya ce to Allah da ya ma haka Kana tsammanin Allah ya ci amana ka ya aura maka mazinaciya? Ya ce abadan ko a barkaci to bai yiwa Allah ce ya aura maka mazinaciya, ƙarya ake yi. Fada Usman, ya kira Usman, ƙala Usman ce haza kadhibun ya Rasulullah, manzo Allah ƙarya suke yi. Wallahi inna hadha la kadhibun, na rantsi da Allah wannan ƙarya ce. Wa dalili ala anna hadha kadhibun kaunu dhillika la yaqau ala al-ardi makhafata an yaqa ala mahallin fi najasa. Yace dalili na cewa wannan magana ƙarya ce, cewa manzon Allah inuwa ka ba ta hawan ƙasa, manzon Allah bai da inuwa saboda haske ne ya fi hasken rana, da aka bai da inuwa. To ashe kuma wai hikima ta biyu, in yana tahiya ga inuwa ce, in aka bi wajen ƙazanta inuwar za ta hau ƙazanta ta wuce. To Allah bai son inuwar manzo Allah ta hau kashi ko fitsari, da aka bai da inuwa. To wanda an ka kiyaye hata inuwa ce balle jiki ne. Yace dan tsoron katta auka ta hau inda adda najasa. Allahu alladhi yahfazuka hakaza la yakhluqu hadha fi zawjatika abadan. Ci Allah da zai kiyaye ka haka ba zai yiwu ba ya sa wannan abu da ƙazanta cikin matarka har abada. Fada aliyan, ya kira Aliyu, kala Aliyu, Aliyu ya ce haza kadhibun, wannan ƙarya ce. Wa dalili ala anna hadha kadhibun annaka kunta tusalli bina yawman lamma ahramta nazata ihdana alayka ولما سلمت قلت إن جبريل نزل عليك وأخبرك أن في النعل نجسا. Yace dalilin na cewa wannan ƙarya ce, wata rana kana sallah da mushi da kana ba mu sallah, sai mun ga ka cire takalminka, da ka cire takalmin kafa ɗaya da aka sani muka ce Rasulullah me yasa ka cire kafa kanka takalmi? Ce Jibril ya zo ce in cire saboda takalmin nan ya taka najasa. To wanda ya kare takalminka ma daga najasa, ya zai bar kasantatta ta zo wurinka? Allahu alladhi yahfazuna alaka minan najas ko minan najisi an tusalli bihi la yuzawwijuka bi imra'atin baghiya. Allah da ya kare takalminka daga kazanta ko daga abun mai kazanta. Annajasu kazanta, annajis mai kazanta, shine bambancin su. Yace ba zai bari mata karuwa ba mai zina ta zo ta aure ka. Kullum ittafaqu ala hadha, dukkan su sun gamu kan cewa lalle ƙarya ake yi. To amma shi Aliyu sai aka samu wata daɗa koya aka yi tun da ƙane ne, ƙanan mai gida, kuma kaga babu nauyi tsakanin shi da matan mai gida. Sai ce shi ya Rasulullahi, don rige magana aka yi wata guda, shin kan mace guda Aisha, mi a Aisha in ka sake ta ko dubu aka yi ana yi, ai ana kawo a sake ta kawai ta bar gidan. To wagga magana Aisha ta ƙi ko sunan Aliyu ba ta so a waɗi ba ta waɗi. Ah, to ko kai ne fa sai manzo Allah ko yanzu matar da ta ji ka ce a sake ta, ai lalle ko mai sunan ka ba ta ƙara ma abunta. To balle ita irin gidan manzo Allah ka santa. Yace Aisha nawa ce a sake ta mana kawai, ko sunan ba ta waɗi. Kuma shi ya kawo waqi'atul jamal lokacin da aka bashi khilafa, ta ce ina ma dai a ce ta mutu tuntuni, ina ma dai sama ta waɗo ma ƙasa. Sai suka samu dama wannan masu son jaya da Aliyu suka ce ai da za ki jagoranci sai ai mai tawaye. Madadin ta koma ta dawo daga umra sai ta bi su zuwa tawaye. Har dai aka kai ƙarshe aka zo aka soke raƙumar take samanta, Aliyu ya ce a tai a zo da ita. To wa ka taɓa matan manzo Allah? Babu. Sai aka ce Abdurrahman ɗan uwanta je ka zo da ita. Ya zo dama an sa ruwan raƙumi ta ruhe ta, ta hito ta ƙi hitowa, ta ƙi jaya, sai tura ta ce wane ne zai taɓa alfarman manzo Allah? Ya ce lau ai ni maharamin ki ne wallahi ki hito ana kiran ya jawo ta sun ka taho tana ta faɗa. Aliyu bai tanka mata ba. Ta zanna sai ce Aisha wannan abu dai shedan ne, da waɗancan da mu duk ɗayan ki muke, duk wanda aka kashe cikin mu an miki ɓanna, me ya shigar da ke rigimar siyasa? Dan wannan ai maganar mulki ce yake, da haka nan ki yi haƙuri don Allah a mai da ke gida. Aka dai gama abin da aka yi, ya mata sha ta arziki aka mai shi ta Madina. Insha Allah gobe za mu ci gaba da abin da ya biyo ta wannan kissa. Allah Ubangiji ya gafarta muna, kuma Allah Ubangiji ba mu albarkata da ya tada Ahlul Bait gabaki ɗaya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a alhamdulillah, Alhaji Ɗahirul Hasiya ya ba da drum guda na gas taimako ga wannan lamari na zawiya, to wajen 340,000 ko da 50 ko da 60 yanzu kenan. Alhaji Ɗahiru muna godiya a madadin zawiya, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara arzikinka, Allah ya shirya maka zuri'arka, Allah ya ba su, ya baka albarka mai gida, ya ba mu gabaki ɗaya albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan muna tuni ga duk wanda yake da halin taimakawa na wannan gas ko kuma abinci, to ana buƙata. Kuma ana tunin cewa an saba tattara tufafi wanda ake ba gajiyayyi ko kuma mabukata. Don haka ana tuni zuwa ɗan lokaci kaɗan, ƙila bai sati ɗaya ba ko kwana 10 za a fara rabawa. Yanzu an sa ake yi. Da haka duk wanda ke da abin da zai bayar ana buƙata ya kawo. An faɗi wanda za a ba, ga Malam Sa'idu nan, ko shi ka nema zai gaya maka ga wanda za a ba. In ma ya kai abin nan bandurora ka kawo, duk akwai abin za a yi da su. In kuma kuɗi za ka bayar, ka bayar, za a sa abin za a yi da su insha Allah. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauke mana abin da ya tsananta, Allah ya biya mana bukatun mu na duniya lahira, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan, Allah ya sanya waɗanda ake yantawa cikinsa domin albarkar manzon Allah da Shehu. Fatiha da salatul Fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صباح الخير وإلى اللقاء.
Suna faɗa kai da sai dai kawai kai shiru ko ka hita ko haka kuka don su tausaya maka. Ba ka cewa ba ta kyauta ba ko kuma manzo Allah bai kyauta ba, ina ruwanka? Ba da zaya manzo Allah ma'asumi ne. Ita kuma nan kaga matan ma'asumi ce, kuma wanda yake ya ce a riƙi addini su da sai ko rabi gare ta. Ƙala ta ce to da manzo Allah ya faɗo ga magana, na samu sa'a tun da zuwa an yadda a tattauna magana. Faƙalusa dam'i, sai hawaye na ya ƙai, ay bisa damu. Albuka'u lil huzn khafi. Shehu ya ce in kaga ana kuka to ƙaramin bakin ciki ne, amma babban bakin ciki sai dai mutum shi gum ya gum. Larabawa suka ce ashaddul bala'i ma yudhik, mafi tsananin bala'i wanda zai saka dariya. Dan in bala'i bala'i sai dai kawai ka tundura kawai kai dariya, mi wani babu komi, bai haɗuwa ko bai kyaluwa. To shine ashe can da taka kuka, kukan nan ma ta samu dama tun da kila manzo Allah bai yadda ba. To amma ta san manzo Allah ga alama ya yadda, to kenan ma baban da innata sun yadda kenan, to abun ya wuce ai kuka. Amma idan shaddal khawfu la yumkinu buka, idan tsoro da bakin ciki suka yi tsanani kuka bai yiwa. Faqalat tace ya abati, dama ya kira sayyidina Abubakar, ya kira mahaifiyarta. To da ta dawo gida ta nemi izini za ta koma wurin ta gaida uwayenta, aka yi mata izini. Ta je ta ce mama, ta ce na kin ji abin da an ka ce wai an faɗi kuma an ce kuna da labari, haka ne? Ta ce ki Aisha, in mace ta zamo ƙarama kyakkyawa tana da kiyoshi, miji na son ta, sai dai kawai ta ban ma Allah. Ta ce ba shi ba, gaskiya ne an yi wannan magana. Ta ce abin da na ga mai ki je ki yi haƙuri, dole Allah ya jarrabe ki da irin wannan, ga ki ƙarama kyakkyawa, miji kina so ga kiyoshi. Ta ce in mama, shin an waɗi? Ta ce ki an waɗi. To shi yasa ta kwana uku tana kuka ba dare ba rana.
Kaga manzo Allah ya kira uwayenta aka zo aka zauna, ya ce mata tashi, ta tashi, ya ce ke wannan lamari ya riga ya auku, in kin san ke ki tuba ma Allah, in baki ba ki bari Allah zai gaya muna cewa baki bai kuɓutar da ki, amma magana kuka ya yi yawa. Ta ce wato ma wai in na san na yi, kai yanzu kana hangen ni Aisha ka yadda kaka ji da ni, yadda nake da kai, a ce zan ce ga wani mijin ba da kaina, ya ce ci ya Rasulullahi. Ta ce to amma yanzu da zan ce na yi, ni na san ban yi ba, kuma Allah ya san ban yi ba, yadda za ku yi. Amma da zan ce ban yi ba, ni na san ban yi ba, Allah ya san ban yi ba, ba za ku gaskata da ba. To me wannan ba ku jawabi. Ta ce ma Abubakar, baba ba manzo Allah amsa. Ya ce Aisha ya ce mashi mi ba tare muke da ku ba. Ta ce ma uwarta, mama ba shi amsa. Ta ce ce mashi mi ba tare muke da ke ba. Shi ne ce wannan magana cewa to da zan maka na ƙazahi da za ku yarda, dan kun riga kun tabbatar da ni mutum ne banza ce a zuciya ku. Haka ita ma ta samu kare shi, ta samu kowa da shaja'a na ta bai da magana. Ta ce to yanzu na koma ga Allah, duk na sake ku. Na ce da baban Yusuf, ta manci sunan Yaƙubu saboda bakin ciki. Ta ce abin da baban Yusuf ya ce ni ma shi na ce, inna ma ashku bathi husni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Duk na ba kai mai gida na lahi ta batunka, baba da ina lahi ta batunka, na koma ga Allah, Allah ya kuɓutar da ni. Ta ce amma ban tsammanin a saukar da kalma guda cikin Qur'ani saboda ni. To sai gashi da ta ce haka ta koma ta kwanta tana kallon bango. Dama akwai wata mata guda da ta zo cikin mutanen Madina tana ɗebe mata kewa, ita ma kuka aka tare da ita. Ta ce ba ta mancewa da ita har abada, ta yi mata zumunci. Sai ta koma tana kallon bango tana jira ko maza Allah ya mafarki ko kuma dai ta hanyar wahayi ba na Ƙur'ani ba a gaya mai cewa ƙarya fa aka yi matan nan. Tana nan kwanci can sai wahayi ya dinga sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama in wahayi na sauka komi sanyi sai ya sharƙat da zuwa. To wahayi na gama sauka sai ce Aisha tashi, ta tashi. Ya ce ki gode ma Allah, Allah ya saukar da kuɓutarki, saurara ki ji. Ta kama ya kama karatu, ya kama karatu. Sai Abubakar ya ce ke tashi ki gode manzon Allah. Ta ce ai ki gode mashi. Ce Allah kawai daga gode ma wallahi, dan Allah ya kuɓutar da ni ban gode mashi. Radiyallahu ta'ala. To shi ne waɗannan da suka maganganun nan sai da aka yi masu bulala 80 ko wani 80 su biyu, 160. Saboda yi ma Aisha kazafi kafirci ne, kuma kannan duk ƙarshenta manzo Allah kaka nuhi. Saboda in kace matan mutum ba ta da kirki, to shi ma bai da kirki. Haka in kace mace mijinta mutum mara ita mutum da banza ce kenan. Zaka duk wanda ya ma Aisha kazafi to ya keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za a mai ninkin abin da za a wa wanda ya mamace ba irin haka nan ba. Aka yi masu bulala 80 su biyu, 160 kenan. Shi kuma dan Ubayyu Allah ya ce ba zai gafarta mashi ba sai ya sa shi wuta akan munafici shi da kuma wannan mugun abu da ya shigo. Kuma da masu Yahudawa wannan manzon Allah ne ake nufi, ba wai Aisha ba. Duk wanda ya zo ya so ya kawo mugu abu cikin iyalinka to kai yake so ya halaka ba iyalinka ba. Faƙala ta ce ya abati ajib anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baba kaga ya abati ya babana, dan ya ƙara tausanta ka ansa manzo Allah a madadina. Kala ya ce wallahi ma alamu shan aqulu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai Aisha wallahi ban san wani abu da zan gaya manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kala ta ce ya ummi ajibi anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya uwata, ita ma ga ta dangana ta gare ta ummi, ya ke uwata ki ba manzo Allah amsa a madadina. Kala ta ce wallahi ma alamu ma aqulu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ce wallahi ban san me zan ce mashi ba. Kala ta ce to bari in ba da amsa da kaina. Annasu qalu shay'an, ta ce mutane sun faɗi maganar sun kaso su faɗi. Wasu ta ƙara fi qulubikum, kuma abin da suka faɗi na fahimta ya tabbata a zukatanku duk kun gaskata su. Wa ana alamu anni bari'atu, amma ni na san ni kubutatta ce, ƙarya ake mani. Wa in qultu lakum inni bari'atun la tusaddiquni, in nace maku ni kubutatta ce kazafi aka yi ba za ku gaskata ni ba. Wa ana la aqbalu anni fa'altu shay'an ma fa'altu, to kuma komi za a yi Wallahi ba zan yadda in ce na yi abin da ban yi ba, tun da ban yi ba wallahi ba zan yadda da a ce haka ba, wallahi ban yi ba. Idan sha'ani huwa sha'anu Yaqub, kenan dai sha'ani na da ku sha'anin Yaqub faqat abi Yusuf, fa sabrun jamil wallahu almusta'an. Zan yi hankuri kyakkyawa kuma Allah shi ne nake neman ya taimake ni ya kuɓutar da ni ga wannan sharri. Wa taja'at wa raja'a ila bukaiha, sai ta koma ta kwanta, kuma ga samun ta numfasa ta faɗi maganar ga bakin cikin ya ɗan yi sauƙi, sai kuka ya dawo mata. Allah ta ce wa ana atayaqqanu anna Allah sayyubri'uni lani atayaqqanu al-bara'ata. Ta ce amma ni na tabbata na yaƙinin Allah zai kuɓutar da ni dan ni kubutatta ce akan yaƙini na. Walakin ma kuntu azunnu an yunzala fi qur'anun yutla ila akhir ad-dahr, ana ahqaru min hadha. Tace amma ba ni zaton a saukar da qur'ani saboda ni ai ta karatu ne har abada, ina ganin ban isa ba. Ina ana ahqaru min hadha, na fi komai wulaƙanta bisa ga a ce Allah ya saukar da qur'ani saboda ni. Kuntu azunnu anna nabiy sayara ru'ya aw nahwa dhalik, abin da nake zato manzo Allah ko ya mafarki ko wani abu dai irin haka Allah kuɓutar da ni. Fama bariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta kabada ma kana yukabiru idza nazala alaihi alwahyi. Tace manzo Allah bai gushe nan daki na bari ana zanne ga uwaye na har sai abin da yake gogayya da shi na tsanani ya shige shi wanda yake fama da shi in wahayi ya saukan mashi. Fasara fi yawmin baridin yaqdiru minhu araqun kal juman, sai gashi ana tsananin sanyi amma manzon Allah jibi na gangara ga jiki ne kamar lu'lu'i. Wal ma suriya anhu ma kana yukabidu min alwahyi tabassama li, da wahayi ya yayi abin da yake gamuwa da shi na tsanani ya kau, manzo Allah ya koma tangaram. Tace tabassama li, sai ya mana murmushi, wancan so ya dawo. An ce wai kwancan so ya kwancen kiyayya, masoyinka da wani abu ya shiga tsakaninku abu kaɗan zai zo sai a koma soyayya. Maƙiyinka komai kuka daɗi abu kaɗan zai zo sai wancan ƙiyayyar ta dawo. Da haka yanzu an samu wancan abin ya kau, soyayya su ta dawo, sai manzo Allah ya mana murmushi. Wa awwalu ma qala li, farko abin da ya ce mani, ahmadillah ya Aisha fa inna Allah qad barra'aki. Tashi Aisha ki gode ma Allah, Allah ya kuɓutar da ki. Faƙala Abubakar, sai babana Abubakar ya ce ƙomi ya Aisha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fashkurihi wa hamidi. Tashi ki je ki gode manzon Allah, ki ƙara gode, tashi ki je ki duka ki ce kin gode. Qala tace la Ahmadu illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ni wallahi ban gode ma kowa sai Allah, har kai ban gode maka saboda duk kun goyi bayan su, Allah ne kawai ya kuɓutar da ni. Ma barra'ani illa Allah, ba wanda ya kuɓutar da ni sai Allah. Kuma haka ai haka yayi daɗi, tun da maza Allah tsaya faɗa kanta ai za a samu kuma ɓanna ta shiga cikin musulmi. To balle shi Abubakar da yake ɗaya ta ce ko Ummu Ruman. Qalat ummuha, uwata Ummu Ruman ta ce fahmadi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam washkurihi, tashi ki gode manzon Allah mana, tashi ana miki magana. Qala ta ce la Ahmadu illa Allah, ban gode ma kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Maqamahuma mutabayinani. To za ku ga cewa Aisha kamar ta yi manzon Allah sanin Allah kenan, dan cewa ba ta gode ma kowa sai Allah. Ai kaga kenan wato kamar manzon Allah da an kace ta gode mashi kenan, kamar gode ma Allah ya fi gode ma manzon Allah ko? Kuma shi Abubakar kenan ta fi shi sanin Allah, dan shi ya ce tashi ki gode ma manzon Allah, ta ce Allah kawai zan gode. Irin maganganun da ake yi, mutum bai isa magana bai yi ta cewa ban biɗar ceton manzon Allah, ban son komai ga manzon Allah. Irin shi ne za a ce in ba a fahimci bayanin da Shehu zai fara radiyallahu ta'ala anhu. Shi duk wanda zai nemi wani abu ko ya samu wani abu ga Allah, ƙarya yake sai ya bi ta wajen manzon Allah inda zai samu sallallahu. Kowa kake kuma ko me kake so ba ka shiga kai da Allah ka anso, sai dai manzon Allah ya anso ka ansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yasa Abubakar ya ce ta bi wasiɗa, ta bi ta manzon Allah ta gode ma Allah? Dan wanda ya bi manzon Allah ai ya bi Allah. Allah ya ce duk wanda ya bi manzon Allah faqad ata Allah. Da haka wanda ya gode manzon Allah ya gode ma Allah.
Amma ba wani wanda ya gode ma Allah ba ne ya gode ma manzon Allah. Manan tafi sai ta tsallake ta ce ni ban gode ma kowa sai Allah. Kaga ta tsallake za ta bi ta katanga kenan. To wanda ya bi ta katanga in aka gane mi a suna ne barawo. Da haka ta biyo ta kowa shine ya ce muƙamin sunan da ita da Abubakar ya sha bamban. Ita ta dubi halin da ake ciki sai ta manta da sai an bi ta kowa aka shiga cikin ɗaki. Shi kuma Abubakar yana so ya gwada mana cewa abun da a cikin ɗakin nan sai da ƙofa za ki shiga. Da haka nan kake ban manzon Allah don kina hushi, bi ta manzon Allah don ki samu Allah ya karɓe ki. Kaga abun da ɗan bambancin kuma duk guda ne. Shi yanzu bai cewa wanda bai son ceton manzon Allah, bai son komai ga manzon Allah. To inda yake da wauta, in an ce mishi kafiri faɗa zai yi. Ko shi musulmi ne, wa kawo mai musulunci ba a taimake shi ba, wa kawo mai ƙur'ani, yana zuwa wurin Allah an so abu ne, sallar da ya kai da kuma wacce ya yi, shin wa ya ce mishi ma akwai Allah? Ya kan taimako kenan. Amma saboda wauta da kuma jahilci da kuma biɗa a sani, wai gwauro da yaye, in ba shi ba to bai kai shi wannan magana, ka ce wai baka neman taimakon manzo Allah, kuma ga kai kanka Allah bai yi ka ba sai dan shi, kuma baka iya samu ko da ranka in ba dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana ganin kai musu har ma kana hadda hadisi, har ka san wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, kuma maganganun manzon Allah ne, halayen manzon Allah ne, kuma kai kana da uba kake cewa ka ɗauko maganganun mahaifinka mana kai littafi ka ce a ban Bukhari, a ban musu, a ban sunna, a daga mahaifinka ko kuma kai kai naka alqur'ani, amma ka ɗauki qur'ani da sunna ka zo kuma kana cewa kai ɗaya kake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai baka buƙatar komai gare, wai kai tauhidi gare ka. Ko nan ga na nuna cewa ai duk ra'ayin mu kenan, da haka nan ba bata ba ne yi. Aisha ta ce ta bata gode manzon Allah, za ta gode ma Allah kawai. Shehu ya ce muƙaminta da Abubakar nan ya sha bamban. Abubakar arifun billahi kamilun ya alamul wasiɗata. Nan an Abubakar ya gwada cewa shi a cikakke, ya san Allah sanin Allah, kuma ya san cewa sai da wasiɗa, sai da wasiɗa. In ba wasiɗa ba ka iya samun buƙata ko ta duniya, to balle ta lahira, balle ta duniya da lahira. Da haka ya san cewa Allah shi za a gode mawa, amma a bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anta babullahi ayyu da ta min garika lan yadkhul. Ya rasulullah, kai ne ƙofa Allah, duk wanda ya bakka ya tsallako ba zai iya shiga wurin Allah, bai saduwa da Allah. Wa Aisha la ta'lamu illa la to Aisha saboda bata kai mukamin Abubakar ba, Allah ɗaya ta sani, bata san da sai an bi ta wasiɗa ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya alamu anna Allah huwal mubarri. Abubakar ya san Allah shi ya kuɓutar da ita tabbas ko. To amma walakin laula anna rasul alladhi huwa wa'an wa mawjudun lama zaharat bara'atuha. Ba dan manzon Allah bai na nan, wanda shine burgamin wahayi, da bai nan da kuɓutar ta ba ta bayyana. Amma da yake yana nan kuma ya isa Allah ya magana da shi, Allah ya gaya mai cewa Aisha kubutatta ce, ka faɗi gashi, za ka nan dole a gode mishi. To in za ce mai shiga ɗaka gode ƙofa, da yamma da ƙofa baka shiga cikin ɗaki. Ma amkana illa bi wasitatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Shiga wurin Allah bai yiwuwa sai da wasitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma.